Madalla. Wannan kenan. To kai ma fa yau baka shigo da wuri ba, amma na ka shigo da leda. Amma na leda ina ga ba za ka kulle min baki ba. Ta makara ce masu sauraro. Baby Nice ke tare da ku kuma ga fiya-fiya angon nama a tsakiya inda za mu ci gaba da tattaunawa. Shirin da ya gabata masu sauraro sun tsaya suna son su ji ya ake ciki.
Eh to, banda mun samu wannan matsalar, ba za ka ce irin tana da rashin kunya ko wannan ba, sai dai kawai dai ita tana da ɗan raini.
Na. Eh.
Amma dai za ka ga cewa mu'amalar ta dai to babu laifi, tunda dai in mutum ya abin kirki kai bai kuma ban isa in ce a yauwa a zamantakewa ta da ita in ce wai ba ta yi min adalci a zamantakewa.
To ai dama ka ake faɗi, dama ana cewa wataƙila ba a jin ɗaya bakin ɗayan ba.
Akwai abubuwan da ta yi min adalci. Mistake ɗinta wannan ɗaukan maganar da fita makota da to kawai shi ne abin da ya tarwatsa duk wani abu da kike tunani an yi a zamantakewa ta aure.
Yawo. Amma duk farkon zamantakewa an yi ƙoƙari.
Wallahi wallahi iyayenta tana yi, iyayenta tana yi.
Haka ne. To kaga ai haka muke so idan mutum ya yaba ɗin a faɗi inda mutum ya yi ƙoƙari.
To ai baki sauna ba, ko da har a yanzu wallahi ban taɓa ko a gaban idanta ko a bayan idanta ban taɓa zaginta ba ko in aibata ta.
Haka ne.
In zan aibata ta sai dai da wannan abin. Kuma na san cewa babu wani namiji a duniya da yake son a ce wai matar shi bata iya rufa mai asiri ba, ko ma me yake yi.
Gaskiya ne.
Domin ita ce rufin asirin naka.
Haka ne.
So that to bayan an yi wannan kwana 16 nan ina gaya miki, in ta dafa, in na aje kuɗin cefane zan zo in tarar ta dafa ta ci nata da 'ya'yanta ba nama.
Kana cin abincinka kuma duk da ba nama ba komai amma za a zaƙa gama shi.
A to ai ban ƙara sa miki wani abu, ban sani ba ko wasu ce son kai ne.
Eh.
Na san masu sauraro za a ce ko to wannan rashin adalci ne. Ni nake fita neman kuɗi, in ya san nake shan wahala in samu kuɗi na.
Eh. Haka ne. Haka ne.
Da haka in na ga dama sai in siyo kaza ta ni kaɗai, tunda dai mun raba ɗakin kwana tana can.
Eh. Kai kaɗai. A raba ɗakin aka yi ma?
Ai tun ran da ta dawo ɗin nan ta ce min sai ka nemi katifar kwananka.
Eh. Ta ce.
Eh, saboda ka san yanzu 'ya'yana waye kaza kaza, na ce ba komai.
Eh, eh, ɗauke katifa ka tafi da ita.
Na koma can ɗakin da nake da shi na shimfiɗa ta a nan, na sa komai da komai nawa a nan nima.
Eh. Haka. Katifa sabuwa ka siyo kenan?
A'a, ina katifa a lokacin. A lokacin ba ni da katifa.
Wato shi da kake zagaya ka ci kaza.
Ba ni da katifa, kawai kafet ɗina na shimfiɗa ne, shimfiɗa ta dai kamar dai enough da haka dai.
Eh. Eh. Irin da yadda ake da dai can a can kafin.
Yau yadda aka wallahi haka ne. To ai ko lokacin da nake a gidanmu a katifa nake. Lokacin da zan aure din na ba da su.
Eh. Na gane.
Saboda amma ni dawo kwana akan kafet ɗin duk ban damu ba, kuma ba wanda ya san wannan zancen. Idan na shigo zan tara ta yi bacci ko ƙarfe in dai zan dawo mangariba abin da zan fita kafin in dawo ta kwanta.
To.
Da haka ko ta ji motsi na shigo ba za ma ta leƙo balantana ta yi mantari. Ni kuma in na siyo abin da zan siyo a daren nan zan ci iya abin da na ci.
To.
Idan na rage da safen ‘ya'yana sun tashi, to ba za ta shigo ɗakin ba dama.
Eh, sai ka kira su? To.
Zan je in ɗebo su zo ɗakin mu zauna in haɗa musu shayi da wannan kaza suka ci abin da suka ci. Wala ko ƙashin ba zan bari a gida ba, zan nannaɗe kaya.
Eh, ita ce dai kake wata. A tattara kake?
Zan nannaɗe kaya na a leda in fita da shi.
A share gidan ma ba za a zuba ba?
Ba zan je wallahi ka zan da kaya na.
Inna lillahi wa inna ilaihi lafiya fiya ka daɗe kana ka ta'i.
A'a ba haka ba ne ba, ai aka kyautata ba sai ka kyautata. Ta ci ta ƙoshi, ai wannan baya cikin hurumin, baya cikin hurumin dole.
Lalle mazan da wato ko eh haka ne.
Adalci ne ko kuma ihsani ne ki in siyo miki kaza ki ci, yawwa inda dai baki yin ba ni ma ba zan ba.
Eh, kyautatawa eh. Amma da kai tun da kai ka sha wahala ka.
Yawwa, na samo kuɗi na zan zauna in ci kaza ta wallahi in na ci rago in nan na ɗayan wannan. To ana haka, to idan haka ko omo ko wani abin da take buƙata ko ya ƙare a gidan, tunda da kin ga ba zan sani babu ba, to sai dai a aiko ɗana.
Eh, a ce kaza.
Wallahi ina zaune a tsakar gida tana ɗaki da yaron, sai dai ce je ka ce abban ka ya ba da kaza ko kuma kaza ya ƙare, za a ce to wallahi ni kuma ko ba ni da shi sai na kawo.
Eh. Eh.
Saboda ba dan komai so nake in fita haƙƙi kada a rai wani ya zo jin wani abu tsakanin mai cewa ai zaluntar ta kake yi ma.
To amma in tambaye ka, me yasa kai baka je kayo bikon ta ba ka rarrashe ta?
Yawwa, to wannan abin kafin ta tafi lokacin da za ta fara yin yaji sai na ce mata ban zalunce ki ba, ban kore ki ba, kuma ba abin da na hana ki. Na rantse da Allah in kika je in kika tafi gidanku ba zan je biko ba.
Ka ce mata.
Na ce mata.
Eh.
Ta yi shiru a lokacin, na ce Allah da gaske nake. In dai kika fita daga gidan nan kika je biko wallahi sai dai ki dawo dan kanki, amma in dai in je gidanku in ce ki yi haƙuri ki dawo ne, wallahi sai dai ki shekara 100 ana shekara.
Eh. Da ta wannan fasatar fushin nan.
Yawwa eh, saboda na san ba wani abu ne miki ba. So wannan dalilin ne yasa
Sai ta ƙi tafiya irin tafiyar da take.
yawwa sai ta ƙi tafiyan nan. Sai ta ce ita kuma wallahi in za mu shekara 10 a haka.
Eh.
Ta rubuto, don ba ma ni da ita ta faɗa ba, rubuta ce ta ba ɗana ya kawo min.
Eh. Au, ƴan rubutu ba ma a waya ba, ba za a maka message ba.
Ya rubutu kuma muna gida ɗaya a zaune wallahi Allah.
Eh, rubutu.
Ta rubuto In za mu shekar 10 a haka, wallahi Allah za ta ga wanda zai gaji.
Ta rubuto maka?
Eh.
To ka ba da amsa?
Ya kawo ko ina kalla ni dariya.
Eh.
So a lokacin akwai
Nufi na ka bata tata amsa ko ba ka bata ba?
Ai ni ba ai in akwai abin da in ta faɗa na sani tana son ta ji amsa ta, don na san abin da ke bata mata rai shine in yi shiru in banza kamar ma ban san an yi ba.
Ta ji shiru. Haka ne. Ai ba ma wai ita kaɗai ba, kowa ma yana jin zafin gida.
To wannan abin ya ɓata To wannan abin ya bata tunda ya ta kona min. To ni ma ta yaya zan yi in rama? Gaskiya ina da wannan ɗabi'ar.
Karamawa.
Ai in dai kai mun abu intentionally kana sani, to ka zuba ido, zan rama kuma ta yanda zai bata ma rai.
Sannan a hankali kai ma.
Eh, amma in kana so mai sulhu, in kai min ka tabbatar kai min raina ɓaci, to ka zo mu magana ya aka yi haka ta faru, shikenan ta wuce. Amma in dai kai nuna min cewa wai irin kai you don't care about abin da kai min.
In dai ba a san karama. Eh, ni ma yanzu ka rama wancan zuwan da ka zo aka dan samu matsala awa ɗaya kai jira, wannan karan ni kuma ni ne ta jiran ka, ka rama ni ma da.
Wallahi sai na rama.
A gashi ka rama ni ma. Gaskiya ne.
So da ta yi wannan abin Ta rubuto ta turo, ban saurare ta bane wannan.
Ta rubuto. Ka ki ba ta amsa.
Na ki ba ta amsa dai kawai, shikenan ta wuce. Zan zo gida in yi abin da ya kamata dai in fita dai, muna ta zauna dai a haka.
Na'am.
Ba a wa juna magana, amma ba abin da kowa ya ɗauke wa kowa, sai dai kuma na gaya miki daman ba maganar mu'amalar aure, tunda dai tana ɗakin ta daban, ɗaki na daban. Tunda aka fara wannan cakwakiya muna dai zaune a haka. Na ce to shikenan ba ku. Ita kuma wannan ɗaya yarinyar.
Amma a haka ba ta taɓa wani irin abu wanda za ta ja ra'ayinka? Ka san ana irin faɗan nan wani lokaci.
Taɓin ja. Allah.
Ko da ke baka ganin ta ma ko?
To ta yama za ku haɗu? Ina salamu alaikum za ta shiga ɗaki.
Ba a to mu gama kenan bari.
Ina salamu alaikum za ta shiga ɗaki.
Bari a shirya. Eh.
In na fita ta fito.
To.
Yadda kika san wani mage da ɓera. Idan na shigo ta shiga ɗaki, in na fita ta fito.
Eh.
Duk abin da kuma za ta yi idan ya kama dole sai ta fito yana tsaka gida. To yadda kika san wacce aiko mata da mutuwa a turbina, haka za ta fito daga ɗaki ta zo ta yi abin ta koma. So ni kuma akwai wannan ɗaya yarinya wacce soyayya aka koma uwa da ƙanwa.
Eh.
To haka muna tare da ita dai haka, duk abin da ya dame ta ko ya faru da ita, ita kuma za ta ba ta yi aure ba, za ta kira ni ta gaya min yaya na kaji kaji kaji, saboda ita a lokacin na gaya miki da marayin ya ce mahaifiyarta ta rasu.
Za ta ga. Ta yi aure lokacin ko ba Ta ce kaza.
To a hannun yaya ta take kuma ba sa jituwa da yayar, saboda suna samun matsala sosai da yayar tata.
Allah sarki.
To bana mantawa akwai wata rana wajen ƙarfe 12:30 na dare ina ɗaki na a kwance kawai, bana kashe waya gaskiya, sai na ji ina ga wayata ta yi haske, na duba sai na ga ita ta kirawo ni.
A wannan daren.
A wannan daren sai na ɗaga 12:30 ina ko 12 da kwata ne, sai na ɗaga na ce lafiya? Sai ta ce min faɗa maka da yayata yanzu, kuma ta ce min in bar mata gida.
A a a a.
Ta kore ni, yanzu na fito bakin layinmu ina tsaye.
To.
Da ta faɗa haka sai na ce to gaskiya yanzu dare ne, babu ta yadda za a iya fitowa in zo inda nake ma da ke, saboda akwai matsala, amma ba ki da ƙawa? Sai ta ce tana da ƙawa. Na ce yauwa akwai ƙawai ki wanci, tafi gidansu ki kwana, ki kwankwasa musu, in sun fito ki faɗa babata abin da ya faru, saboda ita ma marainiya ce, ita kuma babanta ne ya rasu, babanta tana nan.
Eh.
Sai na ce to ki je gidan su wance ki kwana. Sai ta ce to shikenan. Na ce ki fa tafi gidan su wance ki kwana. Ta ce to. Ta je gidan ta kwana. Da safe ne mata ta ce tana gidan, sai na je gidan, sai na tarar ita babu wannan kawai ma har ta je gidan yayar tata. Sun ya matsa dai, yayar ta ce ta je ta riƙe ta, ita ba za ta karɓe ta ba, waye kaza kaza, yarinyar nan tunda ta ki amincewa da wanda take so ta haɗa su aure ita, to me za ta yi mata? So take ta ja mata tsiya, iskan yawon banza take so ta koya, waye kaza kaza. Sai na ce to yanzu abin da za ki kira baban ku ki gaya masa. Sai ta je ta ce to shikenan. Ta je ta gaya baban su, ce to ta yi haƙuri. Ya zo ya dan babba ya yadda ya haƙuri ai da wai dai suka dan dai ya matsa nan dai. To ne ta ce to kaga tunda muka yi haka da ita ba ta bani abinci.
To.
Sai na ce to kake damu, in dai magana abinci ne. Tun sai na samu wani mai shago a nan da wani, na ce da Allah duk abin da wannan yarinya ta karɓa ita da kanwarta ka ba su. Yace to shikenan. To gaskiya yarinyar Allah ubangiji ya sa tana da me ake cewa halin yakana ko kawaici da a ce Ba za ka ga Ta yi abin da fiye da tunanin da kake yi ba.
Kunya, irin da yaka. Da kara.
Kaga duk wanda ka bashi dama ka ce duk abin da yake so, to in Allah da sai ya kai ka ƙasa.
Ka ce dinga,
To amma ita ba haka ne lissafin ta ba Allah. So ana ta haka, ana ta haka, sai katsam sai ta ce sun ƙi zaman lafiya ita da yayarta. Da haka mahaifinsu ya yanke shawara zai mai da su garinsu, ita da kanwarta.
Allah sarki.
Da haka bana mantawa ma ina kasuwa ta kirawo ni ta ce min da Allah duk yanda za a yi ya za in zo ma domin wanta yanzu nan zai zo ya tafi da su garinsu.
In ce kai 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 kai, duk yanda za a yi ki ce babanku ya haƙuri zuwa magariba.
Shi baba.
Eh, ta ce to shikenan. To na gaya miki daman ba wanda ya san a gidansu. So that bayan na dawo daga kasuwa da mangariba.
Duk wannan alaƙar da kuke ba har batun fiya fiya da siya ta sha duka ba a gano ba.
Duk wannan ba wallahi wanda ya san ni a gidansu. Bayan sallar mangariba sai na zo muka haɗu da ita a inda muke haɗuwa, sai na ce to take tana ta kukan ta dai, na zo na same ta, tace, na ce me ya faru? Ta ce ai yayansu yana hanya ya zo tafiya zai yi da su garinsu. Sai na ce to shikenan, ki yi haƙuri, ai ba komai, dan kin tafi garinku ba yana nufin cewa. Sai na ce to ki kwantar da hankalinki, ai wannan ba wani abu ba ne ba, dan kin bar nan garin ba yana nufin mun rabu ba ne ba. Ya take cewa a ta san ƙauyensu, in ta tafi ba zan ƙara zuwa ba, a nan ɗin ma gashi ita take nemo ni ta gaya min problem, ba ni nake kiranta ba, da haka ta san daman ita ce matsalata. In ta tafi ba zan ƙara zuwa inda take ba. Sai na ce mata a wallahi ki kwantar da hankalinki, zan zo inda kike. Na rarrashe ta dai ne wannan, na ɗauko ɗan abin da zan ba su na ba su, na ce duk yanda za a yi mu yi waya. Sai take cewa ai garin network ne waye kaza kaza kaza. Sai na ce mata kake damu dai, duk yanda za a yi, tunda dai kina da namba ta, in kin je mu yi waya da ita. Ta ce to shikenan. Bayan sallar isha kuwa wansu ya zo ya ɗauke su suka tafi garin su.
Garin da nisa kuwa irin ƙwaryar garuruwan nan?
To a ƙwaryar garuruwan nan ne, amma gaskiya da nisa. Su to da aka yi na dawo, kin ga wacce ta yi nisa da ni, saura gidana. To gidana kuma mun ki dawowa normal.
Har wannan har yanzu ana tafi.
Ita ta rantse ba za ta canja ba. Ni ma kuma na rantse ba zan canja ba. Tunda dai ba ita take aure na ba, ni nake aurenta, kuma da ba za ta ake rawa.
Kuma a hakan dai kuke ta zama.
Hakan dai ana zaune ba ta canja ba. Ba na mantawa sai lokacin da muka cika kwana 16 nan, a ran na 17 na dawo daga kallon bol daga gidan kallo, na zo na ma ba abin da na siyo. A can na ci abin da zan ci, na dawo na shiga ɗaki na. Har na kwanta ina ɗan jin rediyo, kawai sai aka turo ɗaki aka shigo. Sai ta ce ba sallama, kai abin da ta ce ka tashi ina so in magana da kai. Sai na ce faɗa abin da zaki faɗa ina jinki. Ina nan a kwance, faɗa abin da zaki faɗa ina jinki. Sai ta ce na gaji da wannan zaman.
To.
Sai na ce to me kike so in yi? Ta ce takarda ta nake so.
To.
Sai na ce takarda kike so in ce eh. Sai na ce to ba za a bayar ba din. Da na ce ba za a bayar ba din. Sai ta ce wallahi Allah sai ka bani takarda ta. Sai na ce an ki a baki takardar. To sai ta ce wallahi idan baka bani takarda ba sai ka yi da na sanin da baka taɓa yi ba a rayuwa.
To kar ka je ko.
Ai ina jin ta faɗi wannan abu.
Da na sanin ka.
Sai na tuno da a gidajen kafafen yaɗa labaran nan. Daga yau ka ji wata ta sa wa mijinta wuta, gobe wata ta soka mai kayan abinci, gobe ta sa mai fiya fiya abinci. Na tuno kuma ni ba na ci abincin waje, abincin da nake ci.
Abinci ta da kawai daɗi.
Ai ba ta faɗa haka.
Sai jikinka ya fara karkarwa.
A'a wallahi kawai sai ai dakewa ne, sai jiki na yi sanyi. Sai na ce to yanzu me yake so? Ta ce takardar take so. Ce ta zo ki ɗauko abu a rubuta miki takarda. Sai ta je ta ɗauko takarda, sai ta dace ce bata samu biro ba. Sai na ce to ai ma ba ni da biro.
To ka ga
Ita ce akwai fensir. Sai na ce to je ki ɗauko fensir ɗin.
Eh. To.
Sai ta ɗauko fensir, ina kwance ta shigo ta leƙo hannun ta miƙo min takarda da fensir ɗin nan. Na rubuta mata takardar ta saki ɗaya.
Amma ka so ka rubuta ko kuma dai wannan furcin da ta
Ai wannan furcin da ta da kuma maganar da na faɗa a gidansu. Na faɗa a gidansu cewa duk ran da ta ƙara cewa in sake ta, to zan sake ta. Tun da dai a gaban kuma bata ji kunya ko ba ta faɗa haka.
Ta faɗa.
Eh, da ta faɗa haka ina rubuta mata takarda na sa ni ne kamar yadda ta faɗa.
Eh, a cikin takarda.
Eh, haka na rubuta kamar yadda ta faɗa in sake ta, to na sake ta. Nan da takarda na bata.
Eh.
Ta sa dariya ta juya ta fita. Eh, ai da na bata takardar dariya ta juya ta fita. Tana komawa can ɗakin na ga muke ta sa kuka.
Ya aka ga ta yi kukan a can?
Ai da na ba takardar.
Sai ka bi ta? Ta
sa dariya ta ce da na ba takardar ta ce alhamdulillah ta sa dariya.
Eh.
Da ta fita.
Sai ka bi
Sai na tashi saka saka sai na bi in ganye za ta yi saboda ta ce ka in yi da na sani.
Eh.
Ina leƙawa sai na tara ta shiga can ɗakin tana tsaye ta duba ta duba kawai ta sa kuka.
Sai ka ce to ta wani da ke.
A'a. Sai ta sa kuka. Wallahi Allah ba zan yadda ba.
A'a.
Wallahi Allah ba zan yadda ba, azzalimi ka cuce ni, waye kaza kaza kaza. Tana Bata san ina jin ta ba.
Ta nemi kayan da kanta.
Tana ɗakin dai tana ta yi. Aka sauke akwatina, na ga wajen 12 dare ne.
Eh, duk kana
Aka sauke akwatina, aka dinga loda kaya, sai da aka loda kayan nan tatas. Sai da ke tsaye da na ji tana ta buge-bugen wannan ɗin, sai na dawo ɗaki. To da na dawo ɗaki ina zaune, sai na ji kwayas kwayas ana wasa wuƙa.
Ah, Ana wasa wuƙa.
Da na tana wasa wuƙa a daren, eh, da na tana wasa wuƙa a daren nan, sai na taso sadaf sadaf na leƙo, sai na ganta a bakin ƙofar ɗaki da take haɗa kaya tana wasa wannan wuƙar.
Da gaske?
Da gaske. Sai na tashi sadaf sadaf, sai na sa sakatar ɗakin da nake, sai na rufe. Ni na san halinta, ba za ta iya wani abin da za ka ga na furci ba ko na mugun aiki, amma zuciya
Ba ta da ƙashi kuma musamman an yi sakin nan, ka san saki yadda yake a gun mata kuwa.
Musamman an yi saki. To.
Ko su suka nema?
To wallahi da na ga haka na sa sakata, sai to da na koma ɗaki, bacci in zai ɗauke ni haka, sai in ga kamar ɗaki na abu ɗaya yake, sai in tashi in duba. A haka dai na kwana gaskiya.
Kai ma.
Eh, sai da safe in tashi na gani ashe wasa wukan nan abu take so ta yanka, za ta ɗaure abu, wuƙar ta ƙi yanka shi da
Kai ma kai kwana tsaka mai wuya kenan.
Shi da ta wasa wukan nan. Asubar fari ta tashi, ko wanka ba ta yi ba. Ta haɗa kayan nan, ta fito da su tsakar gida, sai mu guda. Ta ajiye, ta ɗauko ƙaramin ɗan, ta ce da ta gaban tashi ba. Sai daga baya ta fito tana tsakar gida a tsaye. Sai ta na buɗe ɗaki na fito, na zo ne alwala ne sallah, da gaskiya na makara.
Tun da zai duk tsaka mai wuyan da kake amma ka maka.
Wallahi ai to da asuba ta kusa na ga ba wani wannan kuma, sai bacci ya ɗauke ni. So bayan dai kan dai gari ya gama wayewa, na tashi ne alwala ne sallah. So sai take ta wannan maganganun dai, wallahi ba za ta yadda ba, waye kaza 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 kaza, ta faɗi wancan dai, ta faɗi wancan dai, ta gama. Kuma wallahi ba wanda ya sai taɓa mata 'ya'yanta, waye kaza kaza, ba wanda ya sai taɓa mata 'ya'yanta.
Lokacin suno ne ai?
Su biyu ne.
Maza ne duka gaji?
A'a, babban ne namiji, ƙaramin mace. Ba wanda ya sai taɓa mata 'ya'yanta, kuma wallahi Allah zan gani, kuma ni da arziki sai dai in ga ana yi.
A a a.
Ya ci ai gashi nan duk abokanan ka bai mai gida sai mai mota, amma kai ka kasa yin kowanne.
Duk take ta faɗa wani? Kai da baka ci ba.
Wallahi tari ban mata ba.
Ka ai ka san ya fi ciwo.
Bayan da na gama da sallah, na zo na haɗa wuta, na ɗora ruwan wanka na. Na ɗora ruwan wanka, to ina wannan sai ɗayar ɗan babban, sai da na fito daga wanka sai ya zo, "Abba, ta siyo mana kaza." Ya zo ta make shi.
A a a a.
Dan me yasa ma zai zo guri na ya ce mun an siyo wani abu kaza? Duk dai na shirin dai ban kula ta ba. Sai na zo na shiga wanka. To bayan da na shiga wanka ne sai ta zo za ta fita. Za ta fita sai take cewa kuma wallahi Allah zan gani, kuma wallahi Allah sai na yi dana sanin sakinta, kaza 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 kaza. Ta fita, ta fita, har na ɗauka ta tafi, tun da dai lokaci ina wanka ne. Sai kafin in fito, ina fitowa daga wanka, ashe ba fita ta yi ba, tana ƙofar gida tsaye, tana ji na rufe banɗaki na fita, sai ta dawo cikin gida. Tana zuwa ya ta ƙara maimaita wannan magana, wallahi Allah sai kai da na sanin sakina da kai, kuma wallahi dole a ci da mu, waye kaza kaza, ni da 'ya'yana. Sai na ce to a lokacin in tanka mata. Sai na ce ai ko ba ke ba kin kawo wasu ma an ci da su, mu ciyarwa ai sadaka ce a gurin mu, ko ba ki a gidana za a iya baki sadaka, mu mun san me muhimmancin ciyarwa, lada zan samu.
Inna lillahi.
Ai mu ma ba don babu a gidanmu bane ba, mu ma akwai abincin a gidanmu, kaza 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 kaza. Ta dai ta wannan buƙatar ta juya ta tafi.
Dole dai sai ka tanka ta ji daɗi.
Yawwa, da ta tafi ɗin da ta tanka ɗin na faɗi wannan, ta ci gaba ta gaban kula ta ba, na shiga ɗaki sai ta juya ta tafi. To da mukullin gidan a hannunta, ni ma da mukulli a wajena. Bayan da ta tafi na shirya kawai, ban gaya gidanmu ba gaskiya, ba wanda na gaya wa sai wani abokina guda ɗaya. Shine kawai da na san na fita sai na je na same shi, sai na masa waya, ya ce kana ina? Ya ce ya shi, ce kaji kaji abin da ya faru tsakanina da wanci. Sai ce to shi Allah ya sa hakan ce tafi alkhairi. Sai ce to tintin ma ya kamata kai haka.
Amma ji abokin naka?
Eh, ai saboda ya san abubuwan da suke faruwa. Sai ce Allah ya sa hakan ce tafi alkhairi, amma dai ban ji daɗi ba, amma dai gaskiya hakan zai fi sauƙi, don wataƙila hakan yakan zama darasi ko kuma ya sa mutum ya gyara.
To kuma kwan baya yake.
Ya ce to shikenan dai ka faɗa a gidanku ne? Ce ba wanda na gaya wani. Ce to shikenan. Sai da aka yi kwana 2 tukunna na samu, ba ma gaya mahaifina, mahaifina na samu na gaya mata. Ce kin ji kin jafa abin da yake faruwa. Tambaya ta maya ta gaba ta yaran kwana 2 ba su zo ba. Sai na ce ai suna gidansu, suna gidansu lafiya dai. Na ce kin ji kin ji abin da ya faru.
Sai ce Allah ya sa hakan ce tafi alkhairi, ce amin. Ina zuwa sai ta ce to za ta gaya babanmu. Sai ce to ki gaya masa ba komai. To bata gaya mai, ina ga sai da dare ta gaya masa. Da safe bayan na tashi sai ya kira wani, nake ga masa gashi gashi abin da ya faru kuma ga yadda muka. Sai ce to ba komai, sun ce wa wani abu ne? Na ce a'a. Shi saki nawa kai? Na ce ɗaya. Shi to kai na hankali, na gode, tashi ka je. Sai ce kakkaji, ce kakkaji. Ina ce to shikenan, ko ban je ba. Kuma da aka yi hakan gidansu ba wanda ya tuntuɓe ni, ba wanda ya mun magana, sai da muka kai tsawon sati 2 a haka.
A haka.
Eh, gidansu ba wanda ya magana, ni ma kuma gidanmu ba wanda ya magana.
To shikenan, ina ga a nan za mu dakata ma sauraro, duba daidai lokaci gare ku abokanan aiki.